Ƙabilun da ba sa wanka. Ƙabilun da ba sa wanka. Idan baƙo ya ziyarci gidan ƙabilar Himba, to sukan yi wa baƙo babbar karɓa ta musamman wadda suke kira da Ukujepisa Omukazendu, wato baƙo abin girmamawa, ta hanyar bayar da mata ga baƙo ya kwana da ita, shi kuma mai gida ya tafi wani ɗakin ya kwana, in babu wani ɗakin kuma ya kwana a waje. Su waye ƙabilar Himba? Mutanen Himba, wadda kuma ake iya kira da Omuhimba ko Ovahimba, suna zaune ne a arewacin ƙasar Namibia, musamman a yankin Kunene. Galibin sana'ar mazansu ita ce noma da kiwo, musamman na awaki, shanu, tumaki da sauransu. Matansu kuma suna aikace-aikacen gida kamar su nemo itacen abinci, ɗebo ruwan sha, dafa abinci, saƙa da kula da yara. Addininsu kuma shine bautar gumaka. Suna zaman lafiya da sauran ƙabilu maƙotansu. Namiji yakan iya auren mata sama da ɗaya, kuma suna aurar da mata da wuri. Wani abu na musamman game da wannan ƙabilar shine cewa sun haramta wa matansu wanka da ruwa, galibi saboda matsanancin yanayin da suke da shi da ƙarancin ruwa. A madadin wanka da ruwa, mata sai dai su yi wankan hayaƙi, wato haɗa hayaƙi a cikin kasko sannan a lulluɓu tare da shi ta yadda ba ta inda hayaƙi zai iya fita, har sai sun yi gumi. Bayan sun gama wannan ne sai kuma su mulka man da suke haɗawa da kitse, ƙaran bishiyar omuzumba da kuma jar ƙasa. Al'ummar Himba suna zaune a cikin mafi zafin yanayi a doron ƙasa tare da matsanancin yanayin hamadar Kalahari da rashin wadataccen ruwan sha. Samuwar ƙabilar Himba. Farkon mazaunan mutanen Himba a ƙarni na 16 lokacin da suka ƙetare iyakar Angola zuwa Namibia, suka zaɓi Kaokoland, wadda a yanzu ake kira da yankin Kunene, a matsayin sabuwar mahaifarsu. A wannan lokacin kalmar Himba bata wanzu ba, domin lokacin ba su ware daga ƙabilar Herero ba. A ƙarshen ƙarni na 19, Namibia ta yi fama da bala'in annoba wadda ta yi ta kashe musu dabbobi. Yawancin shanu da Hererawa suke dogara da su suka halaka. Dole ta sa ƙabilar ta yi hijira domin ta fara binciken yankin da ya dace su sake domin samun damar rayuwa. Duk da haka, wasu Hererawan sun yanke shawarar zama da ci gaba da gwagwarmayar rayuwa a yankin da suka saba. Waɗannan su ne daga baya suka zama ƙabilar Himba. Abin kuwa da kalmar Himba take nufi bisa ga yaren Otjiherero shine mai hijira, ko kuma mu ce almahajiri. Amma ya aka yi wannan suna ya bi su har ya zuwa yanzu? Bayan hijirar wasu Himbawan, da yawa daga cikin waɗanda suka rage suna yawo cikin Kaokoland suna roƙon abinci ko aikin yi. Daga nan kalmar almajirai wato Himba ta samu asali. Jar ƙasar da Himbawa suke amfani da ita a jiki wadda ake kwaɓawa da kitse yana taimaka musu wajen rage zafin yanayi, bambance mace da namiji, hana gashin jiki fitowa, hana ƙwari su cije su da kuma hana fata bushewa. Mata sukan ɗora wani abu a kansu wadda ake da fatar dabbobi a lokacin da suka kai munzalin al'ada. Duk da rashin yin wankansu, mazan ƙabilar Himba ba sa shafa jar ƙasa a jikinsu. Mutanen Himba sun manne wa al'ada, ba ma iya hanyoyin gudanar da rayuwarsu ba, har ma da abincinsu. A kowace safiya da maraice abincinsu baya wuce tuwon masara zuwa na gero, ba kasafai suke canjawa ba. Nama ma sai lokaci zuwa lokaci suke ci domin ba su damu da shi ba. Himbawa suna bauta wa gumaka, sannan suna da wuta mai tsarki wadda suke kira da mukuru. Hayaƙin wuta mai tsarki shine yake kai saƙonsu zuwa ga babban abin bautarsu da kuma kakanninsu da ke sama. A kowane ƙauye akwai mukuru, wato wuta mai tsarki tana ci, yayin da a kusa da wutar kuma ake adana itatuwa akan dutse mai alfarma don ƙarawa wutar makamashi a lokacin da ta buƙata. Ƙetare tsattsarkan layin da ya kewaye wutar mukuru haramun ne ga baƙo, musamman wadda ba a gayyata ba. Layi mai tsarki yana farawa daga ƙofar mai gari kuma yana tafiya kai tsaye zuwa ƙofar turken shanu, sannan ya kewayo ta wutar mukuru ya dawo. Yana daga cikin halayen Himbawa mafi kima shine cewa ba a yarda mata su yi amfani da ruwa don yin wanka ba. Wannan ya samo asali ne daga lokacin da aka taɓa yin babban fari wadda ruwa ya yi ƙaranci, a cewar tsofaffin Himbawa. Banda shafa jar ƙasa a fatar su, matan Himbawa suna yin wanka da hayaƙi kowace rana don kula da tsaftar jikinsu.
Duk da cewa Turanci ya kasance zaɓaɓɓen yare a Namibia, amma samun Bahimban da zai iya yin Turanci abu ne mai wahala. Suna zuwa makarantu, sai dai kuma ba su mai da hankali sosai akan karatu. Tunda matan kabilar Himba ba sa taɓa ruwa, wannan shi yasa suke turara ƙarƙashin mun tsaftace matantakarsu. Sannan kuma mata kyauta ne a wannan kabila. Ka zaɓi wacce kake so, amma fa da sharaɗi cewa ba za ta wanke jan gargarin da ke ta ba.